Tashar Kundin Shahara.
Tun bayan da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya rufe masallacin Sheikh Abdul Jabbar kuma ya hana shi yin wa'azi a faɗin jihar, har yanzu wannan magana tana nan tana yamutsa hazo. Wanda bayan fitar da sanarwar dakatarwar, Abdul Jabbar ɗin ya fito ya yi wa gwamnatin ta Kano martani mai zafi a wata tattaunawa da BBC Hausa suka yi da shi.
Amma a waƙi'a ta gaskiya, ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe ina gaya malaman nan na musu baƙin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.
To kamar da yadda Abdul Jabbar ɗin ya faɗa wa malamai cewa su jira hujjojinsa, to yanzu za mu iya cewa malamin ya fara bayyana wa duniya irin hujjojin nasa, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyo.
To, ina kallon wannan hukunci na gwamnatin jihar Kano matsayin hukunci wanda ya tattarar da zalunci da rashin hangen nesa da rashin bin doka da ƙa'ida. Dalili na akan hakan, an ce sun ce jami'an tsaro sun babba ni dama sun zauna da ni akan tsarin karatuna in dina. Na ce ba zan dina ba a yadda na ji ana cewa a hirar da aka yi sun faɗa. To sai na ga cewa in wannan ne hujjar da suka gini hukuncinsu a kai, to sun gini hukunci a kan ƙarya. Jami'an tsaro ba wani zama da suka taɓa yi da ni kan cewa daina karatu. Sun da yi zama da ni akan cewa za a tsara muƙabala tsakanina da malaman da suke da saɓanin fahimta da ni. Wannan an yi, kuma kowa ya san an yi wannan. Amma cewa in daina karatu.
Kun zauna da shi ne kun ji ta bakin shi akan waɗannan zarge-zarge?
Hukumomin tsaro sun zauna da shi. Ai an samu rahoto daga wurare daban-daban.
Da aka zauna da shi an fahimci cewa kalaman nashi ba shakka za su iya kawo tunziri?
Kwarai kuwa, kalaman nasa suna nan a YouTube, kafafen sadarwa na zamani na zumunta da ake magana social media. Idan har zaka bi kalaman, ai zaka ga cewa kalamai ne da za su iya kawo hanzari da tashin hankali.
Ba a yi wannan zama da ni ba. Abu na gaba, sati kamar 4 da suka wuce, daga ofishin AIG na jihar Kano wanda yake wannan zone 1, an aiko min da wakili da takarda ta muƙabala daga wasu a cikin malaman Izala, rubutacciya, ga kwafin ta can a can. To ya zo da takarda ya ce mun malaman Izala sun ce wannan mutum da yake kai mai suna Mu'azzam Sulaiman Khalid ya ce ya rubuto takardar zama ya kawo maka, gaske ne ta muƙabala akan karatuttukanka? Na duba takarda na ce masa da ɗai ba gaske ba ne, ban ganta ba, ban santa ba. Ya ce ai ya ce ma tare kuka karatu, ka san shi. Na ce ai lallai ban iya kiyayewa ba, ban san shi ba, ban tuna cewa na yi karatu tare da shi ba. Ya tashi ya tafi. Ina faɗa muku sati kamar 4 baya fa kenan da yin wannan hira, a wannan tattaunawa da wannan jami'i. Ran Litinin ina zaune sai yaro ya zo min da waccan takarda da take kan kujerata. Yake cewa abba ga wata takarda da na gani kamar ta taga aka zuro ta cikin ɗakin da aka ji kayan ababil. Sai na karɓi takarda na duba, sai na ganta kwabo da kwabo wadda aka turo min daga zone 1 ce. Sati 4 baya, amma sai yanzu sai ran Litinin nan ta wuce kwana 3 yau na ga takardar. Na ɗauke ta na karanta takarda, a ƙarshe an sa Mu'azzam Suleiman Khalid. Nake tambayar waye Mu'azzam Suleiman Khalid, suka ce ai ɗan gidan Malam Manu ne, dan a Facebook suna ta ihun ai sun kama muƙabala ka ƙi yadda. Na ce to ai gashi ni yanzu nake ganin ta. Suka ce ai ko an ta yi wajen wata 2 baya sun ta ihun an kawo. Na ce to dama Mu'azzam ɗin ɗan Malam Manu shine Mu'azzam Suleiman Khalid. Na ce ya zan gane shi? Ni na san shi Mu'azzam Malam Manu Soron Ɗinki. Da haka aka rubuta to sai in gane shi ne. Al'amarin da ya sa a take na ɗau waya na kira jakadan ofishin AIG wanda aka turo mu take ran Litinin.
Na shaida masa cewa wannan magana da ka zo ka gaya min ta batun aiko da takarda, na ce ma ba a kawo, to yanzu ga takardar an zuro min ita ta taga, ga alama ta taga aka zuro, kuma na ga takardar, kuma ma na binciki waye wannan Mu'azzam ɗin, na gano ko waye yanzu, kuma na san shi haka ne yadda ci, na san shi gaskiya ne, kuma mun yi makaranta tare Ma'aduddin, lallai wannan shi ma gaskiya ne. Kuma ma in ƙara maka cewa mahaifinsa aminin mahaifina ne, tare suka tashi. Don haka tun da yanzu na gane Mu'azzam ɗan Malam Manu Sauran Ɗinki ne, ba wata matsala a wannan zama. Lallai sa'an zamana ne, duba da inda ya fito. Ko ban kalle shi mutum da mutum ba, na kalli inda ya fito, to zan iya zama da shi. Abin da ya rage hukumar tsaro, ku taɓa hukuma, ku tsara yadda aka yi alkawari nan ga abokin magana na ɗaya an samu. Na ce na ɗaya saboda malaman da ake ta cewa a yanzu nan su suke tabbatar ana ba daidai ba, sun tunzura. Ana cewa wai jama'a sun tunzura, wanda hakikar gaskiya waɗannan mutane ne suka tunzura. Jama'a na yi taro na kowa ya gani, banda ƙauna da soyayya da addu'a da fatan alkhairi. Yau kwa sati ɗaya da 'yan kwanuka da yinsa ba abin da na fuskanta daga jama'a. Tun daga safe har rana ta faɗi har isha'i. Da haka na ce waɗannan mutane, musamman Garibu Kabara, ya fito ya tunzara jama'a cewa abin da nake faɗa zagin sahabbai ne. To haƙƙin gwamnati ta lazumta masa ya zauna da ni, ya kawo abubuwan nan, ya tabbatar ma da duniya abin da nake faɗa zagin sahabbai ne a rikodin. Kaga an samu damar gini kan adalci. Bashir Ali Umar ya hau mimbar ya ce abin da nake faɗa a karatu ƙarya ne, ni na ƙirƙira, zagin sahabbai nake, waɗannan littafai ƙarya nake musu. Shi ma waje ba mu zauna da shi ya kawo misalai. Abdul Wahab Abdallah shi yarga su ya ce duk maganganun da nake faɗa a cikin Bukhari ƙarya nake, Bukhari babu. Shi ma ya waje ba bisa adalci mu zauna da shi a tabbatar, a buɗe Buharin kowa ya gani, laifi ya tabbata. Ai ban isa babu in tabbatar ba, kamar da ba su isa akwai in akwai su kuma su kore ba. In abu ya tabbata ta fuskar ilimi, to in sannan hukuma ta shigo. Amma har yanzu ba malamin da ya musayar magana da ni ko ta sakan ɗaya. Amma gwamnati ta zare har ta hukunci, har ta ce maganganun da ake na rashin kan gado ne. Ta yaya za ka san maganganun rashin kan gado? Littafin da an buɗe maka ba za ka san saman sa ba, za ka san ƙasan sa ba, za ka san me nake faɗa ba, akwai ko babu. Har za ka yi hukunci kan wannan dan karambani. Kowa ya tsaya a layinsa. Kwanaki an zo an tambaye ni kan maganar tsaro a Najeriya, na ce ban karanta harkar tsaro ba, ku tafi ku tambayi 'yan sanda, ni addu'a kawai nake. Haka in an tambayi ɗan sanda ko kwamishinan yaɗa labarai kan abin da yake cikin tarihu Dimashka, sai ce a taho a tambayi malamai. Abin da ya kamata kenan, ba ya kama surutun ce ana magana mara kan gado. Wannan maganar nan bai tabbata akwai ta ko babu ba, su ne da gaskiya ko ba ni ba ne, zai zama ya yi karambani. Don haka rashin bin wannan ƙa'idodi, musamman ga wannan abu da muka koro da jami'an tsaro zone 1 suka turo min da suka aiko da takarda, na ce ban ganta ba, da ta zo min bayan sati 4 a tsakani, na kira su na ce gata yau kwana 3, kuma su ga min alƙawarin za su taɓa waɗanda abin ya shafa a haɗa zama. Ko jiya ko shekaran jiya jami'in nan ya kira ni, ina zaune a cikin librarian, yake cewa da ni, ya muka ji shiru maganar zaman ku, ko da kina ce an ce jiya kun yi muƙabala da daddare. Na ce an dai sa jawabi da na yi jiya an sake shi, amma ban muƙabala. Muƙabala kam ai ku nake jira, ku za ku shirya ta, tunda dai kun kawo min takardar gayya, kuma yanzu na gaya muku na amsa. Sai ce to babu laifi, za mu shirya, kuma kan nan ma akwai 'yan shawarwari da zan zo in isar maka da su. Jama'a in ba jiya muka yi wannan wayar ba, shekarar jiya aka yi ta. Na ce masu Allah ya kawo ka lafiya. Ni fa zaman jiran nake yi, wakilin AIG zai zo min da shawarwari na tsarin zaman muƙabala tsakanina da 'yan izala. Zaman da nake kenan. Kawai maimakon wakilan zaman muƙabala sai ji ne kawai an ce gwamnati ta ce ina wa'azi na rashin kan gado, ta hana, ta dakatar da ni daga wa'azi. Akwai zalunci a duniya irin wannan? Da aka wannan abu na zalunci ne baki. In dai adalci za a yi, a fara zama da ni tukuna.
Nan wai akar makalla, a ƙarshe ya ka kalli batun bayanin ita gwamnati na haramta makarantar da kuma dukkanin wani taro misali a ɓangaren
Ta tawaye min haƙƙina da doka ta bani ta ƙasa. Ta karya ƙa'idar da constitution na ƙasa Ya sahale mu.
Hakan yana nufin cewar za ka ɗau matakai na shari'a kenan?
A'a, ba wani babban mataki dai, babban shari'a ta Ubangiji, addu'a. Mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu, jan hankalinsu su yi wa kansu nasiha su gyara. Mataki na uku, duk wanda ba ta ba kiran jan hankali ga mabiya, kar su ɗau abubuwa ɗan da suke na rashin hankali na ta'addanci. A'a, su yi abu na hankali na wayewa. Dama alhamdulillah duk masoya na wayayyu ne, ko ban faɗa ma ba za su yi abin da yake na hota ba. Kawai a ƙoƙarin inki ne zai aiki kawai. Ba wani kakka zubar da jininka, inkin ka zai iya. Shekara 2 ce, wani abu ne sassauƙa, abu hanya ta zamani. In har ta buƙata kai ga ba ma son shiga rigimar siyasa, amma in ya zama ba za mu yi addini ba sai mun shiga rigimar siyasa, to ina ba su shawarar gwamma su yi amfani da inkin su wajen ƙwato mana haƙƙinmu na ci gaba da karatu, amma kar su ɗau wani abu na doka. Wannan batun an hana su yi haƙuri, kuma ne musu albishir. Ni karatu nan an tsayar da shi ma na lasifika, ba za a tsayar da shi na bahasi ba. Kuma su sani karatuna na bahasi ya ninka na lasifika muhimmanci sau miliyan, domin dama wannan zuwa an bijirar da karatun ya daƙile min tantance bahasin da littattafai da yawa zube. Yanzu ina da mujalladai, in na gyara su aka buga a fanni daban-daban sai su kusan 10. Amma yanzu kasancewar da na yi da na je na bijirar da karatu, da na yi da na bije na bijirar, ba lokacin da za a tsaya a gyara a ɗab'anta. To na musu albishir da cewa su kwantar da hankalinsu, wannan damar tsada ce da ita a gona. Su jira irin littafan da za su gani a kwanan nan suna fitowa da za su faranta musu rai, insha Allah ta'ala. Kuma dama akwai wanda ya yi min wata magana wadda nake mamakin ta yanzu da ji wannan abu da ya faru. Ya ce min, na ji karatunka na ran Lahadi, amma bayanin nan da kai na yadda aka yi ma tara-tara a airport aka baka guba a reception VIP, ya ce to ka tabbata cewa zai tunzura gwamnati. Wannan jawabi zai tunzura su, domin wannan abu da ka faɗa, in dai akwai CC kyamara ta ɗauka an yi tara-tara an baka guba, ai dole sai da hannun gwamnati, ba zai yiwu ba hannunta ba. To ko sai gashi na ji wannan abu, na ce to ƙala ailan kenan. Dama ya an gayan wannan bayani zai jawo kuma sake bin guban ta wani guri. To abin da ni nake cewa, da duk mai wani mummunan tanadi, ina gauraya shi da hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma ita ce maishina.
To akan kalla, a ƙarshe me za a rufe da shi?
Ina rufewa da kira ga hukuma ta sake nazari. Ban hana ta, ban cika ta hana da karatu, kowa yana ji kullum na faɗa, shirye nake in dina, amma in aka bani haƙƙi na adalci shine mu fara zama da su in san me dan ni ana ta cewa ina ɓatanci, ban san ɓatancin ba. A fara nuna ɓatancin tukun, da ni duk abin da nake faɗa ɓatancin nan ba ni nake faɗarsa ba, korewa nake, a littafai yake. Kukan ku shaidu ne, za ku ga sunan shirgi gefe da gefe kan teburina, ina kwashe wasu ina sako, ba kalma ɗaya tawa. Kuma yau da abin nan rufe yake ma nake fito da shi, sai a ce to ai an ji gaske ne, amma mutane ba su san shi ba kake fito da shi. A abin nan kowa ya sani, tashoshi ne aka buɗe fa na duniya ake ta yaɗa al'amarin nan, kuma suke mana illa a musulunci. Suka jawo mana mulhidai artist, suka jawo mana masu ridda, suka jawo shakku a waɗanda ba su bar addinin ba, da raunin yaɗuwarsa. Al'amarin da ya sa a matsayina na mai kishin wannan addini, mai kishin wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na tashi nake iyayi na rushe waɗannan bama bamai kafin su fashe a zare kunamarsu. Nake zazzare kunaman nan. Jama'a, hadisi kaza, yanzu ku kalli wannan hadisin da yake nan. Wannan hadisi jama'a, irin hadisan da suka tare kenan da a karatu na nace zan bijirarren juma'a, suka yi ƙoƙarin tarewa kar a bar juma'a ta yi. Idan ka karanta wannan hadisi kaga irin sigar yadda aka ruwaitar da shi, waƙi a tsakanin al'imamul Husaini da ma'aikin Allah, gashi a cikin ɗabarani, yana hawa yana suka a farjinsa a cibin ma'aiki, ya kwarara fitsari, za a ɗauke shi ce a bashi, sai ka ce abu ne na yaro.
In kana son ka gane illa suke nufi siyo ma'aiki da riwayar, kun ga wannan tana juz'i na 24. To ga na uku, ku koma in kuka buɗe shafi na 51 za ku ga sun fito da abin nan illa ta ma'aiki suke nufin yi, cewa ma'aiki yana buɗe cinyar Alhussaini yana tsotsar gabansa. Ga sha nan hadisi na 2685. Kuma in kuka koma cikin Majma'uz Zawa'id za ku gani hadisi ne sahihi, cewa annabi yana buɗe cinyoyin al-Imam Hussein yana tsotsar gabansa. Ga ta nan. Yanzu ni ne mai laifi dan na kora wannan da kafirai suke fito suna fasawa, ko wanda ya rubuta da wanda ya inganta? To shine abin da yake faruwa. Ni inda abin da nake yi bai wuce ban musa abin, ba ni na rubuta ba, gashi a rubuce, kuma suna nan da yawa. Yanzu ka buɗe wannan a ɗaba ranar nan, ba kuma shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Ku kalli wannan a ɗaba ranar nan, ku ɗau hotonsa. Shi kuma wannan hadisin abin da yake faɗa, wani sahabi ya ce da annabi ƙyasbi ya dame ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matso, yi tsirara. Gashi nan dai zuwa ƙarshe ba shi da daɗi, ba shi da daɗi. Saboda haka a gaskiyar magana, ni a gani na su yanzu suke a bar ma'aiki da waɗannan ƙarairayi da aka yi, kuma wanda waƙi'i. Ni kuma abin da nake gani shine a wanki janabin ma'aiki, a hana kafirai damar hari kansu alfarmarsa.